Mutane ba su damu da kai ko ba su damu da ke ba yanda ke kike tunanin an damu da ke ko kuma an damu da kai. Kamata mu gane cewa yanda muke tunanin mutane sun damu da mu, suna obsessing over mu, suna komi, suna kallo, suna dubawa. Yawanci fa ba haka ba ne, ban ce duka ba, amma lokuta da yawa za ku ga mu ne muke ma damuwa akan cewa mutane sun damu da mu. Bari in baku wani example ku yi tunani. Yanzu kaman kun ɗauka hoto. Idan kuka lura, mutumin farko da kuka fara duba ku ga in yayi kyau, ba sauran mutane kuke duba ba, kanku kuke duba, sai kun ce ba ni in gani. Kana duba ko kina duba kika ga yayi kyau, za ki ce kowa yayi kyau. Kanki kaɗai za ki kalla. In har bai miki kyau ba, za ki ji ya ce wannan hoton bai yi ba. Wannan zai gaya muku cewa most times muna obsessing over kanmu ne. Kuma muna saka kanmu mu zama very important, more important da yanda mutane suka ɗauke mu. Baka da mahimmancin da kake tunanin ka kai, baka kai gurin da kake tunani ba, saboda mutane suna da matsalolinsu, suna da abubuwansu, ba a damu da kai yanda kake tunani ba. To a kullum dai ina tuna mana mu kula da lahiyan kwakwalwarmu, mu nemi ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe. Alhamdulillah.